بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da filinmu na rayuwar iyali. Yau ma cikin yardar Allah muna tare da limamin masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke unguwar Kofar Mata, wanda zai ci gaba da ɗora mana akan wato inda muka kwana a adalci tsakanin ma'aurata, inda malam ya cikakken bayani dangane da wato irin yadda ya kamata a mazaje su wa matansu adalci, ko da mace ɗaya ce da kai, inda ya misali ya ce ko da kamar kwandala ce. Ya yi cikakken bayani malam akan wato abinci, sutura, wurin zama da kuma raba kwana. To amma tun daga shi Allah ya sake sada mu da malam a yau, malam mune maka barka da zuwa, kuma za mu ci gaba da ɗorawa a inda muka kwana.
To, jama'a masu kallo da kuma sauraron wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, kamar yadda Hajiya ta faɗa, ina cikin yi mana tuni ne akan sha'anin adalci. Ababe guda huɗu su ne waɗanda shari'a ta yi bayanin ake neman adalci a kansu: ciyarwa, tufatarwa, gurin zama, raba kwana. Makon da ya gabata ne mana bayani irin guraren da akan samu zalunci wajen sha'anin ciyarwa. Mutum yana da ikon da zai ciyar da matarsa abu mai daɗi, ya ciyar da ita abu marar daɗi, shi ya je waje ya ci abu mai daɗi. To, duk da yake na san wasu suka ce da za a ba su dama za su ce to ai wasu matan ba su iya girki ba ko ɓata suke. To, ni a nan ina ganin zaman aure zama ne na yau da kullum, saboda haka ya kamata kai ka ɗauki matakin da matarka za ta iya girki, domin ko in ta iya girki hutunka ne, hutunta ne.
Haka ne, shi zai kuma hutawa malam.
Sutura. To, sutura kamar yadda ya gabata, mace nau'i ne na ɗan adam. Abin da kake so ka sa mai kyau tafi ka san sa mai kyau, saboda ita an halicce ta ne dama da san ado, kuma a nan tafi wato yalwa wajen ado. Saboda haka kaga
Da ƙwarewa ma malam. Da ƙwarewa.
Man unshi a fil hilyati ne, su mata dama an tayar da su akan san ado. Saboda haka ya kamata a ce mutum gwargwadon ikonsa, gwargwadon abin da zai wa mace na tufatarwa kenan. Hakanan gurin zama. To, wajen kwana shi ma a lokacin na yi bayani, amma a nan akwai abubuwan da sukan faru ya kamata a faɗakar.
Eh, to malam, ina so kamar yadda muka ɗauki za ka yi cikakken bayani dangane da harkar nan ta abinci.
Za ki ga Na'am.
Na cewar idan da sarari ma kamata ya a ce ai mijin nan yana wadata iyalinsa da abinci.
Na'am.
Me wadatawa? Amin, ba wai ya kawo cikin gidan ba.
Na'am.
Wato girkin nan ba dole dole ba ne, baya cikin ka'ida ta addinin musulunci ko kuma tsari na aure na dole mace ta yi wa mijinta miji. A wato daɗin zama ne da kyautata wa juna yasa ake yin wannan harka. To haka wannan batun suturan nan malam, domin wannan harkar ta sutura malam, ina ganin ma ita ya kamata ma tafi jan hankali, ko da yake dai an ce ci shine gaba da komai, amma wajen suturan nan zaka ga cewar wallahi malam, wani mijin in yi wa matarsa wannan sutura da ake cewa lefe ta kayan aure, to shi da sake mata wani zanin sai waɗannan zannuwan duk sun mutu, ya zama ta fara haɗa bakin zani.
To, a nan
Wani kuma malam zaka ga cewar sai shekara shekara duk dai ga suna.
Na yarda da wannan hajiya.
Yawwa.
Idan bera yana da sata, to daddawa ma tana da wari. Matar Bahaushe a gaskiya idan aka yi mata haka, ita ma tana da nata mugun halin.
To.
Akwai macen da take
A'a, ba mugun hali ba malam, halin dai da bai dace ba.
A'a, yo hajiya, misali matar da To shikenan, halin da bai dace ba, na yadda, na janye.
Kalmar ce ta mana nauyi. Yawa, na wajen alkintawa ko?
A'a, ba alkintawa ba.
Amfani da su.
A'a, yawwa, yanzu misali matar Bahaushe ita ce wacce za ka yi mata kaya tun daga na lefen da kai za ta kunshe ta sa a kwaba ko a akwatu, in kaga ta ɗauko su unguwa za ta. Saboda Allah, shi kuma abin da miji yake so, so yake duk lokacin da ya shigo ya ga matarsa kwas-kwas, tsab-tsab, kamar za a ɗauke ta hoto.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Haka ne.
Amma mace ta ita tana ganin ai tunda tana gidan mijinta wa za ta yi wa kwalliya, saboda haka ita ba za ta yi kwalliya ba sai idan za ta fita waje. Ni nake ganin wannan yana daɗa jan hankalin maza Wajen ba sa yi wa matansu yawan kaya. Amma a ƙa'ida ta musulunci, ita mace an halicce ta da san ado. Saboda haka ni a nan kira biyu zan yi. Zan yi kira ga matan Hausawa da cewa dan Allah dan Annabi, kaya da ake yi musu ba ana yi musu ba ne saboda zuwa unguwa. A'a, ana yi musu ne saboda shi mijin shine mutum na farko da yake son ya ga matarsa ta fito tsaf-tsaf. Amma wata, ina tabbatar miki da cewa Hajiya, wallahi sai ta kwana biyu uku da kaya ɗaya.
Haka ne.
Ita ba ta ba wata hujja sai dan ba wani wanda yake shigowa yake ganin ta sai mijinta. To bata san nan ne sinadarin yawan kayan ko rashin su ba. Sannan idan muka karanci abin da shari'a ta ce, baya halatta mace ta bayyana adanta ga kowane mutum daga mijinta sai wasu danginta. Na yarda da cewa idan mace za ta je gidan da 'yan uwanta, ba za ta so ta je da kama ta wahala ba. Na yarda da wannan. Saboda haka ta wannan ɓangaren miji ya yi ƙoƙari ya rinka yi wa matarsa kayayyaki waɗanda suka dace da matsayinsa, yadda ita ma in za ta shiga cikin 'yan uwanta ta sabunta, amma ba wai idan za ta je biki ba, to wa za ta nuna wa?
Haka ne.
Saboda haka ina fata a nan maza su ƙara gaba, su ma mata su gyara halayensu. Ki tsaya ki rinka cin kwalliya, kina ado, lokacin da mijinki zai dawo ya same ki tsaf, wato a gyare, ba ya zo ya same ki gaja-gaja ba. Wato ke kina ganin cewa tun da shi ne kawai, to ai shi ne komai.
To malam, ban katsi numfashin ka ba, ni ma yadda kace zaka kira ga matan Hausawa.
Na'am.
To ni ma bari in yi kira ga mazan Hausawa.
Na'am.
Da duk Allah do Annabi a taimaka wa iyali da suturar da za su sa, don tana da muhimmanci.
Na'am.
Abin da yasa na faɗa haka malam, duk da na san cewar mu al'adar mu ce gaskiya mafi akasari, musamman ma matan da ba aiki suke ba ko kuma ba fita suke yau da kullum ba, suna cikin gida, sai ka ga fitar sai ko biki ta tashi sannan ake yi. Waɗannan galibi za ka ga cewa dama da safe idan ka shiga gida ka da su har zuwa la'asar ba wanka ba kintsin jiki.
To.
To amma idan an gama girki kuma malam, ai da akwai zanin da ake ajiyewa. Abin da yasa suke wannan adana kayan malam, saboda ba isassu ba wadatu. Zannuwan bai fi kala uku ko huɗu ba. Idan ka fito ka sake shi ka ɗaure su a lokaci guda, sai ka ga baka da na zuwa unguwa. To amma idan ka gama girkin ka, galibi mafi akasari kusan mangariba, abin da ake cewa kwalliyar la'asar.
Wasu.
To malam, wasu din ai mazan ma wasu ne. Ko malam, in ka ga kwalliyar la'asar, to kuma aka gama girki za a yi wanka, a yi kwalliya, a ɗaura zani, kuma in za a kwanta bacci kuma za a cire a ninke shi a maida a aji. Wannan kan tabbas haka yake, ana yin wannan. To amma idan aka wadata, sai ka ga kafin namiji ya wa mace ɗinki ɗaya, shi fa yayi wa kansa wajen biyar ko shida malam.
Ba a dai ba a kyauta ba.
To yau ka gani kuma haka ƙananan yaran ma su ma haka suke.
A na yadda nan. A na yadda nan ba a kyauta.
Haka zaka ga wasu suna yawo da kaya matattu.
Eh, haka ne.
Wallahi wasu yaran in ka gansu ba za ka ce da a halin mahaifansu maza suke ba, sai ka ce kamar irin yaran da ake kawa almajiranci ne. Ni na ga waɗannan da akwai su da yawa malam.
A gaskiya ne Hajiya, wannan ba daidai ba ne.
Sai dai kuma duk mu tare mu rufa wa juna asiri, mu taimaka wa kanmu.
A wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce a gaskiya Hajiya, musamman zamanin nan da Allah ya yalwata sutura, ya kamata a ce a yalwata wa su ƙananan yara da kuma su manyan da su iyayensu mata.
Inganta halin rayuwa. Haka ne. To malam, sai mu ɗora ko?
To sai gurin zama. Gurin zama ɗin nan nake ganin shi ba a faye samun matsala a kansa ba. Inda aka faye samun matsala wajen gurin zama a nan, sai idan ka sai kayan wannan ɗaki, ka sai kayan wannan ɗaki. A nan ne musamman aka ce za ka yi amarya, to kuma a ce abin da ka siya a nan sai ka siya a nan. To ala iya halin dai gurin zama shine shari'a take magana. Wajibin mutum ne ya sama wa matarsa gurin zama, sannan sai raba kwana. To ni a nan ina son yi magana akan raba kwana. Fi sabilillahi, zaki ga wasu maza shari'a ta riga ta ɗago su. Lokacin da suke ran wannan ɗaki, za ki ga suna da karsashi, za su bai wa mace haƙƙinta cikakke, ko kuma buƙatar da take da ita za su iya biya mata buƙata cikakkiya. Amma kuma ran da suka je wancan ɗakin, to a ran nan ne ba su da lafiya, ciwon su a ran nan yake tashi. Wasu ma za ki ga cewa don iya yi da magariba tana yi, sai su samu rob ko mutileta sai su shafa kansu da shi. Wani lafiya? Ai ban da lafiya ne wallahi kaina, ko kuma zazzaɓi kawai, ba don komai ba Sai dan ita wannan baiwar Allah ranar kwananta da ma kwanan waccan yake, har magani za su yi ƙoƙari su sha wanda za su samu karsashi da ƙarfi, saboda suna son su biya wannan buƙata. Ita kuma ranar kwanan wannan haka za su kwanta kawai, babu abin da zai gudana. Shari'a ta gano masu irin wannan halin, ta ce haramun ne mutum ya waffara kansa, wala yuwaffiru nafsahu, kada mutum ya tara kansa, ma'ana ranar kwanakin waccan ko ranar kwanakin waccan da waccan da waccan duk ka tara, ba wani abin da za ka yi, saboda ran da ka zo wajen wannan da kake so ka biya mata buƙatar ta, saboda baka da gajiya. Ala ayi halin dai, raba kwana ɗin nan shari'a tana kallon mutum kuma tana sanar da wayansa. Ana buƙatar ya san cewa yadda waccan take da buƙata, ita ma wannan tana da buƙata, kuma wajibinsa ne, shi ne kawai mutumin da zai biya wa wannan da waccan buƙata. In ba haka me yasa ya tara su? Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah a cikin irin wannan, ya daidaita raba kwana tsakanin matansa. Wasu za ki ga abin, Hajiya, har ma yana tafiya ga mutum ana satar ido, wato bayan wannan an ga ta yi bacci sai a kwankwasa wannan da dai sauran abubuwa ga su nan dai wanda shari'a baya halatta.
Da ƙaryar mutum ya ce ya yi tafiya zai yi kamar kwanaki 3 ko 4, bayan kuma yana cikin gari, yana gidan wata, ba a gidan wata yake ba, ita ya ɗauke mata kwananta akan ya yi tafiya. Duk gashi nan da
To kin ga duk ire-iren waɗannan haramun ne, baya halatta a yi su.
Haka ne.
Ana buƙatar a yi adalci a tsakanin wannan. Amma misali idan ya zamanto lalura ce, mutum baya da lafiya ko kuma gajiya ta kama shi, shikenan. Shi yasa shari'a ta ce almabitu din kawai dai ya kwana a ɗakin ta ko suna gida ɗaya da dai sauran wannan.
To malam, a nan da kai maganar larura rashin lafiya ɗin nan, sai nake ganin da akwai abin da yake buƙatar wato ka ƙare mana ƙarin haske ko jawo hankali dangane da wannan al'amari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar misali shine miji da yake ya raba matansa gidaje, ba a gida ɗaya suke ba, yana gidan ɗaya misali a ce ko yana gidan amarya, rashin lafiya ta kama shi.
Na'am. Mhm.
To bai samu ya dawo gidan uwar gidan ba, kuma bai aiko mata ba. In ita ta tura a duba a je a gano, sai a ce ai ya ce a ce ba shi da lafiya ne shi yasa bai iya ba.
Mhm.
To a nan ya halatta kenan malam cewa dan baka da lafiya ka zauna a guri guda sai ka gama rashin lafiyarka, ka gama jinyarka, sannan ka taso ka dawo wani gida, tunda ba a gadon asibiti kake a kwance ba?
Mhm. To shi a nan Hajiya kamar kin buɗe ƙofar ɓangare na biyu na adalci ɗin nan. Domin ɓangare na biyu na adalcin nan ya shafi ɓangare na mu'amala. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Wato ba za ku iya yin adalci tsakanin mata ba ko da kun yi buri a kan ku yi adalci ɗin. Irin wannan adalcin na ɓangare na biyu da muka shiga. Amma fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima. Ba za ku iya daidaita soyayyar da ƙauna da ke zuciyarku ta tsakanin matekunku ba. To, saboda haka ga hanya matsakaiciya, kada ku karkata dukkan karkata. Ita wannan wacce ba kwa ma'ana ba kwa son ta sosai, ku batta kamar wacce take marar miji, ita ba goruwa ba, ita ba mai miji ba. To kada ku yi wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan kuka kyautata kuka ji tsoron Allah, to Allah mai gafara ne ga abin da za ku ji kun fi sha'awar ko kun fi son wance. To a nan nake so mu tara hankalinmu, domin wasu da yawa za ki ga cewa suna kafa hujja da cewa ai shi yasa ba za su iya auren mace sama da biyu ba. To, za ka iya auren mace biyu ko uku, wance ka fi jin daɗin zama da ita. Wataƙila wancan nan ita ta fahimce ka, wataƙila wancan nan ta fi kula da kanta, wataƙila wancan nan ga nan dai ga nan dai, kuma akwai son rai kai ka fi son wance. Wataƙila saboda iyayenta ne, wataƙila saboda ladabinta ne, wataƙila ga nan dai. To abin da ake so ko da an samu hakan, to kada ka bar waccan haƙƙinta a taɓa mata shi.
Kuma kada ka bari wani ya gane cewa ba ta da wato kima a gidan, amma a ranka shikenan ka zamanto ka fi son waccan. A nan tambayar ki ita ta ja wannan, hajiya. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mata tara.
Na gane malam.
Matan nan tara da yake da su, ya fi son Aisha. Har ma su ma matan sun gane ya fi son Aisha. Sahabbai ma sun gane ya fi son Aisha. Saboda haka ranan kwanan Aisha, idan wata hadiya ce ko wata kyauta za a kawo annabi, sai ranan kwanan Aisha za a kawo. Saboda ana ganin in aka kawo ranar kwanan Aisha, annabi zai fi son haka, zai fi murna da farin ciki.
Murna da farin ciki.
To a nan akwai lokacin da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rashin lafiya. To rashin lafiya ya zama na wafati ne. To ya sani cewa ga matan nan da yake da su, amma sai yake tambaya in yana ɗakin wani sai ya ce, yaushe nake ɗakin Aisha, yaushe nake ɗakin Aisha? To har dai matan suka fahimci cewa ya fi son ya je ya jinya a ɗakin Aisha.
Aisha.
Sai ce yana neman izinin su su masa rangwame ya je ɗakin Aisha ya jinya. Suka ce to sun yadda. To saboda haka kin ga idan mutum misalin rashin lafiya ta kama shi a wani guri, to ba za a ce sai an ɗauko shi an kawo shi wani guri ba, ya kwana nan a kwashe shi raɓe-raɓe ba lafiya a kai can ya a'a. Duk in rashin lafiya ta tsananta, hajiya, in rashin lafiya ta tsananta, saboda haka bayi da lafiya yana gidan amarya, shikenan sai zamansa gidan amarya, ko kuma bayi da lafiya yana gidan uwar gida, sai zamansa gidan uwar gida sai ya gama.
Na rashin lafiya ta tsananta kenan.
Kuma idan ya gama ɗin nan, babu zancen arama wa amarya kwanakinta ko uwar gida.
Rama mata kwanaki.
Babu zancen wannan. Abin da aka yi sai dai a tarbi gaba. Eh, amma kuma a nan hajiya, idan har abu ne wanda aka shirya shi da gayya, to Allah fa ya san ɓoye, sai a ji tsoron Allah.
Haka. Haka.
Yawwa.
To shi kenan malam.
To a nan kamar yadda nake bayanin cewa wannan shine kamar ɓangare na biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, Allahumma haza qasami fi ma amliku fala talumni fi ma tamliku wala amliku. Allah wannan ma'ana idan ya raba wa matansa abinci, ya raba masu sutura, ya raba masu gurin kwana, ya raba masu gurin kwana, yawwa, to sai ya ce Allah wannan shine abin da zan iya rabawa.
Kuma kwanan kansa.
Allah kada ka zarge ni akan abin da ka mallaka ban mallaka ba. Wato shine in ji na fi ƙaunar wanci. To a nan ni abin da nake so in yi tuni a kansa shine, shi ɗan adam wata irin halitta ce da take da wahalar mu'amala, take kuma da daɗin mu'amala. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce, jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asa ilaiha. Dan adam in dai zaka kyautata masa, to zaka yi kana gayyatar soyayyarsa da ƙaunarsa. Saboda haka ni a nan ina daɗa kira ga mata da su daɗa kula da kyautata wa mazansu. Su kuma maza ina kira ga su zamanto masu adalci a tare da matansu, ko da ba sa ji da matan nasu. Dalili guda biyu ne a nan. Dalilin farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la yufrik mu'minun mu'minatan fa in kariha minha khuluqan radiya minha ukhra. Kada wato mumini ya ƙwarzabi wata mumina, ma'ana ka sa mace gaba kawai kai ba ta da kowane irin amfani. Manzo Allah ce kada mutum ya haka. In dai kana tare da 'yar uwarka musulma, to kada ka ce ba ta da kowane irin amfani, ka sa ta gaba in ban da cin mutunci ba wani abu. Idan tana da wani hali mara kyau, manzo Allah ya ce to tana da wani mai kyau, ka auna. In tana da wani hali mara kyau, to ka tara hankalinka, za ka samu kuma tana da wani hali mai kyau. Na biyu, abin da yasa nake kira zuwa ga maza su adalci, saboda kai ɗin nan kana haihuwar mata, ka za ka aurar, ƙila babarka tana aure, ƙila yarka tana aure, ƙila ƙanwarka tana aure, ƙila ga sunan dai yarka tana aure. To kaga ana cewa kama tudinu tudanu, Yadda fa kake yi haka za a yi maka. Saboda haka idan kana kyautata wa 'ya'yan mutane, ka ne musu adalci, to kaga kai ma 'ya'yanka da suke aure a wani guri za a yi musu adalci, iyayenka da suke aure a wani guri za a yi musu adalci, yan uwan babanka ko yan uwan babanka da suke aure a wani guri za a yi musu adalci. To kin ga ko da wannan kawai ya isa ya ja hankalinmu mu maza ga mu daure mu rinka yi wa matan da muke zaune da su adalci. Kuma wannan zancen ka ji kana son mace so mai tsanani, wannan wani abu ne daga Allah. Amma wacce ma baka son, manzo Allah ya ce kakka kwarzabe ta. In tana da wata illa to ka bincika, za ka samu tana da wani kuma kirkin. To wancan ya tayar da wannan. Ka zamanto mai auna abubuwa, ba mai daidaita abubuwa ba kawai. In baka son abu kai baka son sa, ko kuma in kana son abu kai koma me zai yi. A'a, ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana akwai, kamar yadda na faɗa, sayyidatina Aisha ita ya fi so a cikin matansa. To akwai daga cikin sahabbai matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata ita kuma Allah ya sa mata tausan annabi, da ran kwananta da ba ran da kwananta ba sai ta yiwo abinci ta kawo wa bakin annabi. Ashe Aisha ba ta jin daɗin wannan abu. Ran nan wannan baiwar Allah Aisha ta kafin ta gama abinci, wannan baiwar Allah ta turo yaro da akushin abinci. Kawai sai Aisha ta zo ta tankwaba hannun yaron nan, ta san akushin nan zai faɗi, kawai sai rabe biyu. Da ya rabe biyu sai manzo Allah ya taso yake ibar abincin ne yake zubawa, yana baiwa sahabbai, yana cewa ku ci, yau babu taku ta yi fushi. Sai ya tara akushin nan da ya fashe a gefe. Sai da Aisha ta gama abincinta, bai ce da ita kala ba, sai ta kawo abincin da aka ci. Sai ce ka ina yaron nan? Ya ce annabi gane. Ce ɗauki wannan akushin da ya fashe ka kai wa Aisha, ka ce akushinta da ta fasa, akushin wance da ta fasa, wannan akushin mai kyau ɗauke ka kai wa wance, ka ce akushinta da wance ta fasa Aisha to an ware. To kin ga annabi san sa da Aisha bai sa yayi zalunci ga waccan ba. To haka ya kamata mu zamanto tsakanin matanmu, ko da kana son wata, idan ta yi laifi kada a ce a goyi bayan wacce, ba a so.
To Allah ya sa mu dace, kuma da fatan mazajenmu za su yi koyi da irin hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina ganin a nan ana ɗaga mana hannu, wato lokaci ya kawo jiki kenan. Malam, madalla, mun gode da aka samu damar kasancewa da mu domin wannan faɗakarwa a wannan fili namu na rayuwar iyali. Mun gode ƙwarai da gaske. Sai a nan kenan mu ce sai wani makon in Allah ya kai mu za mu sake lalubo malam in bai tafi Saudiya ba. To madalla, jama'a masu kallon mu, yadda shirin namu ya kasance kenan a wannan mako. Kuma insha Allahu malam na nan ya ɗamari wato aniyar ganin cewar sai ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen gyara inganta halin rayuwar gidajen auratayyar mu, musamman ma mu matan Hausawa da mazajen Hausawa da muke nan ɓangare na wato arewacin ƙasar nan, domin dukkanin matsalolin kusan daga gidajenmu abubuwa ake ganin muna koma baya a harka ta auratayya. A nan a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri nake cewa Ubangiji Allah ya sake sada mu da alheri a mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.